Matari ko sanda da kafin saukar ruwan sama. In annabi ya hango iska da hadari, akwai zikiri na musamman da yake a wannan waje. Sannan sanda ruwan sama yake sauka, akwai zikiri na musamman da manzon Allah yake yi. Aw inda hububin rih, ko yayin kadawan iska, aw inda lubsu thawb, ko yayin da annabi zai sa tufafi, aw inda dukhul ila masjid, ko yayin shigan shi masallaci, aw al khuruj minhu, ko fita daga masallacin, wa ghairu zalika min ahwalihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai, da wasu wajejen ma da ba wannan ba, daga cikin irin yadda annabi ya kasance ɗabi'an shi ta gudana wajen gudanar da zikirorin shi. To in ka duba ka ga yanzu akwai inda annabi baya zikiri kenan. Yaro ne ƙarami ya zauna zai ci abinci a gaban annabi, amma annabi sai da ya karantar da shi, ya gulam samillah, ka ambaci sunan Allah, wa kul mimma yalik wa kul bi yaminik. Allah ya sa mu dace. Wa alam anna dhikra bil lisan mahbubun fi jami'il ahwal. Zikiri da mutum zai yi da harshe, to abu ne da shari'ar musulunci ke so a kowane yanayi, illa fi ahwal warada shar'u bi istisna'iha, sai fa in mutum ya shiga wani yanayi da shari'ar musulunci da kanta ta ce ba a zikiri a wajen. Ko mun fahimci wannan? To zikiri na harshe a kiyaye, mun yi bayani a karatun da ya gabata, akwai tsarin da Alkur'ani ya zo da shi, shine wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawli bil gudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa dhikiru yu'athiru ala al-qalbi fa ya'nisu zakiru bi rabbihi wa khaliquhu. A duk lokacin da mai zikiri yake yin zikiri kuma zikirin na huda zuciyan shi, to fayya'anisu, sai shi azzakir ya samu natsuwa bi rabbihi, da ubangijin shi, wa khaliquhu, kuma mahalicin shi, wa yashtagila bima yanfa'uhu, sai kaga Allah madaukin sarki ya shagaltar da shi mai yawan ambatan Allah wajen aiwatar da abubuwan da za su amfanar da shi, wa yuslihu ta'abbuduhu, kuma sai ga yana iya samun karsashi da ƙarfi na bautan Allah madaukin sarki a bisa yanda annabi ya nuna ake ambata ake bautan Allah. Wa yantahi amma yaghdibu rabba tabaraka wa ta'ala, sai kuma ga mutum in yana zikiri yana nisantan abin da zai fusata Allah. Fataslihul jawarih ba'da zalika, sai ga gaban mutum sun kyautatu. Fala nazara ila fi ma yardillaha, sai ga bai waiwayin duk abin da ba zai yarda da Allah ba, ba ruwan shi. In abu kaza ya zama bai burge Allah, za ga ba zai yi ba, sai abin da yake kayatar da Allah zai. To duk sanda kaga ba ka da wannan ɗabi'a, to akwai haɗari cikin rayuwanka, kai marmaza ka dawo. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Mala ya ce wala sami'a illa lima yuhibbuhu Allah, ba zai taɓa sauraron wani abu ba sai ga abin da Allah yake so. Wala mashiya illa limaradillah, ba zai gara kafan shi ya tattake zuwa wani waje ba sai inda Allah maɗaukin sarki yake so kuma yake nufin aje. Wala batasha illa lillah, ba zai yi damƙa ko ya kai bugu ko ya wani abu ba sai don Allah. Fa yakunu al-abdu lillahi wa billahi, to a lokacin bawa ya zama na Allah 100%, kuma duk abin da yake yana yi ne saboda Allah. Fatan fatihu lahu abwabul khairat, to daga nan sai kofofin alkhairai su ta buɗe mai, min alfada'ili wal ibadat, abubuwa na falololi da kuma ibadu. Wato su da dunahu abwaba sharri wal munkarat, daga nan sai kuma kulle mai kofofin sharri da miyagun abubuwa gaba ɗaya, sai ga yana nisantansu. Duk abin da zai ɓata alaƙan shi da mahalicin shi, sai ga yana nisantan wannan abu, ko kusa baya matsayin shi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Mala ya ce wa haza ma urifa anis salafil kiram, irin wannan ɗabi'a shi aka samo daga magabata masu mutunci, magabata na ƙwarai, ma'abota alkhairi, wanda kullum muke fatan Allah madawakin sarki ya sa muna daga cikinsu.
Malam sai ya ce wal a'immatul a'lam, da kuma manyan limamai, annahum kanu lil khair sabiqina, sun kasance su kullun rige-rige suke yi wajen aikata ayyukan alkhairi, wa an sharri mu'ridina, kuma suna masu kauda kai daga sharri. Wa ma zaka illa li annahum ishtaghalu bi dhikrillahi jalla wa ala. Ba komai ya sabbaba masu wannan ba sai irin shagalan da suka yi wajen bautan Allah, fi akthari ahwalihim, a mafi yawancin yanayinsu. Ya ƙulu Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce, azzikiru lil qalbi, zikiri da yake huda zuciya, mutum ya riƙa tuna Allah ko da bakin shi na faɗi amma abin yana tasiri a zuciya, to kalma'il samak, kamar ruwa ne ga kifi. Fa kaifa yakunu halu samak, ya kake ganin halin kifi, yanayin shi zai kasance iza faraqal ma, a duk sanda ya rabu da ruwa. Kifi idan aka fidda shi daga cikin ruwa, ya kaga yana yi? To haka duk mutumin da ya bar zikiri, to kaman kifi ne ya bar cikin ruwa, to zai ƙeƙashe, zai ƙandare, zai bushe, zai susuce. To haka za ga al'amuran ga gaba ɗaya sun susuce maka, abin ya ƙi hannu malam, ka yi ka yi ka taro abubuwa suke taruwa. Allah shi kiyaye. Wa zikiru minhu ma huwa sana'un. Mala ya ce daga cikin zikiri akwai zikirin da yake tsaban yaban Allah ne, nahau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan tsaban yaban Allah ne. Wa minhu ma huwa du'a'un. Daga cikin zikiri akwai wanda yake shi kuma tsaban addu'a ne, kaman rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, mun zalunci kawunanmu, muddin ba kai mana gafara ta musamman daga wajenka ba, ka ji kanmu, to lallai za mu tsinci kanmu cikin taɓaɓɓu. Kaga wannan kana roƙon gafara ne da jin kai, Allah ya tsame ka daga cikin hasararru. Kaga wannan tsaban addu'a ne. Da kuma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, wa nahwu zalika, da makamancin waɗannan. Mala ya ce wal azkarun nabawiyya, kun ga zikirori na annabi, mutadamminatun lithana'i ala Allah, zaka same sun ƙunshi yaban Allah, wa ta'arrudul liddu'a was su'al, kuma kai tsaye suna bijirarwa zuwa ga addu'a da roƙon alkhairi a wajen Allah, kama fil hadith, kama yadda ya zo cikin hadithi, afdalud du'a, annabi ya ce mafificin addu'a shine alhamdulillah. Mun gano wannan da kyau ko? Alhamdulillah afdalud du'a. Mala ya ce wal azkar, to kun ga waɗannan zikirori da muke ta bayanai a kansu, ta tafawatu fada'iluha bi tafawuti ma'aniha. Waɗannan zikirori falalansu wani na ɗaran ma wani a duk lokacin da ma'anan wani ya ɗaran ma na wani. Fa zikirullahi bi kalimati tauhid, kun ga ambatan Allah ta hanyar amfani da kalman tauhidi, la ilaha illallah, wannan kalman ba abun wasa ba ne. Annabi Musa ya roƙi Allah cewa ya bashi zikiri wanda ya fi kowane zikiri. Sai annabi ya ce, Allah sai ya ce ma Annabi Musa ya riƙa faɗin la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, ai duk bayinka ma suna faɗin la ilaha illallah, wani special Annabi Musa yake so a bashi. To shine sai Allah ya ce mashi, ai da za a ɗauki la ilaha illallah a ɗaura ta akan ma'auni mizani, a ɗauki sama da ƙasa da abin da ke cikinsu banda Allah, a ɗaura akan mizani. Annabi sai da ya rantsuwa cewa Allah ya ce ra'a wannan la ilaha illallah za ta rinjaye waɗancan gaba ɗaya. Lamalat bihinna la ilaha illallah. Annabi ya ba da labarin wani mutum ya je lahira da manya-manyan mujalladai sun kai 100 na laifuffuka, laifuffuka mujalladai manya-manya. Aka duba bai da lada ko ɗaya, aka ce kai dai duba. Da ya duba sai ga wata 'yar bitaka an rubuta la ilaha illallah a ciki. Ashe wai tun da yake waɗancan laifuffuka bai taɓa shirka ba.
Domin ita kuma shirka la ilaha illallah take cinyewa. Kuma gano wannan da kyau ko? To sai aka ɗauki la ilaha illallah aka ɗaura a mizani, waɗancan mujalladai 100 na laifuffuka aka ɗaura su kuma akan, sai la ilaha illallah ta rinjaye, sai aka yi shi aljanna. Shi yasa kar ai wasa da la ilaha illallah, kalimatu taqwa, kanu a haqqa biha wa ahlaha. Allah ya sa mu dace. Allati li ajaliha, saboda wannan kalmar la ilaha illallah ne, khalaqal alam, Allah ya halicci duniya gaba ɗaya. Wa arsalar rusul, kuma ya aiko manzanni. Wa anzalatul kutub, kuma aka saukar da littattafai. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda la ilaha illallah ne Allah ya halicci duniya. Wa ursilatul rusul, kuma aka aiko da manzannin Allah. Duk wani manzo an aiko shi ne don ya tabbatar da la ilaha illallah. Wa unzilatul kutub, kuma aka saukar da littattafai. Wa qama suqal jannati wan nar, kuma saboda la ilaha illallah ne aka tsaye da kasuwan aljanna da wuta. Ina ne kasuwan? Ina ne kasuwan aljanna da wuta? Duniya. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa ne domin ya jarraba ku ya ga wane ne zai aiki kyakkyawa. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma wan qasaman nas, saboda la ilaha illallah ne aka kasa mutane ila mu'minina wa kuffarun. Aka ce waɗannan su mumine ne saboda sun faɗe ta, sun yarda da ita, sun yi aiki da ita. So kuma waɗancan kafirai ne saboda sun mata tawaye. A'azzamu ajran, sai zama ita wannan zikiri na la ilaha illallah mai kunshe da waɗannan fa'idoji sai zama tafi kowane zikiri lada. Wa ajallu qadaran, tafi kowane zikiri ɗaukaka, mimma siwahu, wanda ba ita ba. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce afdalu zikir la ilaha illallah, mafificin zikiri la ilaha illallah ne. Allah ya sa mu dace. Wayan bagi an yakuna zakiru ala akmalis sifat. To ya kamata duk wanda zai yi zikiri, in so shine samu, to ya kasance cikin mafi kyawun sifa. Fa in kana jalisan fi mawdi'in istaqbala al-qibla, idan mutum yana zikirin a zaune ne, to in so samu ne kalli alqibla yafi. Amma in ba a zaune yake ba, yana tafiya ne, duk inda ya so. In yana kwance ne ma, duk inda ya fuskanta. Wajalasa mutazallilan, sannan kuma ya zauna cikin kankan da kai, mutakhashi'an, mai cike da khushu'i, bi sakinatin, a same shi da natsuwa, wa waqarin, da tsantseni. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shine abin da ayar ta faɗi: tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawli bil gudwi wal asal wa la takun min al ghafilina. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wala shakka, babu ko tambaba, anna dhikra ma'murun bihi. Lalle zikiri, in kun fahimci bayanan da muka baro a baya, harka ce da Allah ya yi umarni da yi. Wa hazal amru bi dhikrihi yakunu mutlaqan wa muqayyidan. To zikiri da Allah madaukin sarki ya yi umarni da a yi, to akwai wanda yake mutlaki ne, kai ta yi a kowane lokaci kuma kai adadin da ka so. Amma shi ma akwai yanda aka can ka yi. Ko kuma wanda yake muƙayyidi ne, sai da lokaci kuma sai da adadi. To shine za mu zo mu bayyana wasu da izinin Allah. Fa huwa mutlaqu bin nisbati lil azman. Akwai zikiri wanda yake mutlaq ne in ka ɗauke shi ta hanyar zamani. Wa muqayyad, amma akwai zikiri muqayyidi bin nisbati lil ibadat, ga wanda shi kuma ibada kawai ake yin shi. To duk za mu zo mu ji mutlaq da muqayyad da waɗannan abubuwa da izinin Allah. Abu ne wanda yake ba fili yake ba, mun gane, sai an zo an maka bayani ga abin ne yanda yake. Amma yanzu kalli al'amari.